Asirin firraƙu, in dai firraƙu ce nan take, ka raba wani da wani ko wata da wani ko wani da wata. A ce akwai macen da ake so a raba ta da wani namiji ko da wasu maza, ko akwai mazan da ake so a raba, akwai namijin da ake so a raba shi da wata yarinya, to ga asirin da za a yi amfani da shi nan take cikin gaugawa za su rabu. In dai abu ne wanda ya shafi firraƙu, ko kana da budurwa ko mata ko bazawara, wasu suna zuwa gurinta kai kuma ba ka so, ko kuma wasu suna kula ta ko kuma tana kula wasu, kana so ka raba su gaba ɗaya su rabu, haihata haihata. Yau ko kuma kina da saurayi ko bazawari ko miji yana kula wata mace, ke kuma abin yana ɓata maki rai, kina so ki raba su. Eh, wannan duk abu ne wanda ya zama in dai abu ne na rabawa kaɗa'an, ana so a raba abu nan take yanke. To wannan asiri ne na ɓangaren firraƙu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasirul haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadri miqdaril azim. To assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Al'ummar faɗin duniya, barkanmu da sake haɗuwa da ku a cikin wannan gida mai albarka na Gobe da Nisa TV. To muna godiya sosai sosai ga masoyanmu, jama'armu, al'ummarmu na faɗin duniya gaba ɗaya, musamman mutanen ƙasarmu Najeriya, mutanen Nijar, Kamaru, Chadi, Ghana, Algeria, Libya, Mali, Gabon, Taiwan, Qatar, Benin, Togo, Kenya, Sudan, Saudi Arabia, mutanen Guinea, Burkina Faso, South Africa da sauran mutanen ƙasashen duniya gaba ɗaya. Muna godiya sosai sosai ga masoyanmu, jama'armu, al'ummarmu na faɗin duniya. To kamar da muka saba zuwa muku da manya gingima gingima kuma ƙasaitattun asirai a cikin wannan gida mai albarka na Gobe da Nisa TV. To yau ma muna ɗauke da wani shahararren asiri na firraƙu nan take. E, in dai asiri ne na firraƙu, firraƙu dai ma'anar firraƙu a ce za a raba wani da wata, ko za a raba wata da wata, ko za a raba wani da wani. E, duk abin da ya zama mutane biyu ne ake so a raba su, su yi hannun riga. To wannan asiri ne na ɓangaren firraƙu. Mace za ta iya yi, namiji zai iya yi, za ka iya yi a kan budurwa, za ki iya yi a kan saurayi, za ki iya yi kan mijinki, za ka iya yi kan matarka. In sha Allahu wannan in dai magana ce ake ta firraƙu sadidan. To wannan asiri ne na mallaka. Yadda ake yin shi, ana samun ƙwan agwagwa guda 82. Ƙwan agwagwa guda 82. Duk ƙwai guda ɗaya za a rubuta masa ayar Yasin ɗaya. Mimun ɗin da ke cikin wannan ayar sai a buɗa shi a sa sunan wanda ake so. Zai zama aya 82, ƙwai 82, duk ƙwai ɗaya aya ɗaya, duk mimun a sa suna. In aka kammala wannan rubutu sai a je bayan gari a yi rami, a yi haƙa, sai a zuba ƙwayayen a hankali kada ko ɗaya ya fashe. Yauwa in aka maida sai a maida ƙasa a rufe, sai a tsaya kan wannan ramin. Yauwa sai a samu baƙaƙen zabi kenan, baƙaƙen zabi za a samu guda uku a yanka a gasa naman a yi sadaka. In dai firraƙu ne la shakka kaɗa'an sadidan in kai ko ke baƙo ne.
Alamar Subscribe da alamar ƙararrawa, sai ku daure ku danna mana subscribe, muna godiya.